Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da arzikin kasancewa tare da ku cikin wannan karatun littafin Rai da Ajali, littafin Ismail Abdullahi Abdullahi, wanda ni Shuraihu Usman Inkiya 99% ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi. Ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu, za mu tashi daga inda muka tsaya a cikin shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Sahir kuwa duk da yana tsakankanin mutuwa da rayuwa sakamakon ƙatuwar kafan dodo gudal da ke a ƙirjinsa, to bai damu da kansa ba, kawai yana yunƙurin ceton rayuwar iyayensa ne da suke dab da faɗawa wutar tsafi. Ko da ya ga shaura ƙiris Jamila da Rauda su tsunduma wutar, sai ya kwarara ihu, ya rintse idanunsa da kuma tafukan hannayensa hagu da dama, ya saɓi karanto wasu kalmomin tsatsuba cikin sauri. Da sauri ya buɗe idanunsa tare da ware tafukan hannayensa, sannan caraf ya damƙi ƙafar dodo gudal da hannayensa biyu. Nan fa wani haske da tururi ya kewaye iyayen shi da ya damƙa, inda dodo guzal ya ji wani azababben zafi mai tsananin ƙuna ya shige cikin ƙafarsa, tamkar an tsoma ƙafar nasa a narkakkiyar dalma. Cikin daƙiƙa guda zafin da zugin ya karaɗe ilahirin sassan jikinsa. Dodo ya kwarma ihu ba shi da ya janye ƙafarsa daga ƙirjin Sahir, ya tsalle gefe guda yana tururi kamar zai kama da wuta. Shi kuwa Sahir nan da nan ya miƙe tamkar aljani. Lokacin da iyayensa Rauda da Jamila za su faɗa cikin wutar, sai ya zama guguwa ya wabce su ya ajiye su a gefe guda, sannan ya bayyana. Sannan ya zama guguwa ya wabce su ya aje su a gefe guda, sannan ya bayyana. Ya bayyana a gaban Dodo, ya kalli Dodo cikin ido, suka yi ido biyu. Sahirin Dodon da ya tsaye ce, "Kai tsinanne, lallai ka sani yau kai karo da ajali, saboda haka dole sai ka mutu kamar yadda Boka Sharan ya kashe mahaifinka a banza." Ko da jin wannan bayani sai Dodo ya kuma fusata. Kalaman Sahir suka kuma harzuƙa Dodo Gudal, ya ji kamar an soka mar mashi a ƙahon zuci, ya kwarma ihu ba tare da fidda wani makami ba ya kan Sahir yana tunkaransa, wasu zaƙo-zaƙon takubba na fitowa a hannayensa. Ya ci gaba da tunkaran Sahir, shi kuwa Sahir sai ya ɗaga hannayensa sama yana kiran kalmomin surƙulle waɗanda shi kaɗai ya san ma'anarsu. A lokacin ne Dodo Gudal ya zo dab da Sahir, kawai sai wasu zabga-zabgan bulalan ƙarfe jajir suna barbashin wuta suka bayyana a hannun Sahir. Bai yi wata wata ba ya kwarara ma Dodo Gudal aka. Nan fa wani zugi da raɗaɗi masu ɓarnan fasa ƙashi suka addabi Dodo Gudal, ya ɓarka ihu, ya ruɗe ya fita a hayyacinsa. Kafin ya dawo daidai na Sahir ya ci gaba da shimfiɗa masa bulalan nan ta ko'ina. Dodo fa ya rikice, ya riƙa tsalle yana ihu yana buge-buge, duk bishiyar da ya maka da hannunsa sai ta rugurguje, in kuwa ya ci ƙasa dutse take zai zamo gari. Shi kuwa Sahir ƙara antaya ma tsinannen bulalan yake ba ƙaƙƙautawa, tamkar saukar ruwan sama, ya yi mar fata-fata ga jiki. A ƙarshe ya kama kauri, daga nan ya ɗau hayaƙi. Duk da haka Sahir lafta mar duka yake ba sassauci. Har dai Dodo Gudal ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus, a nan tashi ta ƙare. To haka shi ma Sahir tsabar gajiya da tagayyara da ya yi sai ya yanke jiki ya faɗi tamkar gawa. Hakan ne ya sa Rauda da Jamila suka kwarma ihu suka nufo shi a guje. Sai da aka yi kwanaki 7 ana yi ma Sahir magani sannan ya dawo daidai. Bayan kwana 2 jikinsa ya ƙwari, sai aka haɗu a haulan Boka Shuraim. Sahir, Jamila, Rauda, Boka Ruhan, Sadauki Sajan, Gimbiya Salbila da shauran abokan tafiya domin jin ci gaban labarin Zalfira da Salfira, 'ya'yan Sarauniya Rajima, sarauniyar tsakiyar duniya. Bayan kowa ya samu natsuwa sai Boka Shuraim ya fara da cewa, kamar yadda ɗan uwana Boka Ruhan ya faɗa muku, bayan Gimbiya Zalhira ta sa an ɗauki gunkin Sadauki Hamid an kai shi gidan tarihi na tsakiyar duniya, sai ta sa aka shigar da ‘'yar uwanta Salfira haulanta, wanda tun da aka gina shi babu wani mahaluki da ya taɓa shiga cikinsa, kai hasali ma babu wanda ya san abin da take aikatawa a ɗakin. Ko da Salfira ta tsinci kanta a wannan ɗaki sai kanta ya juye, tsoro ya kama ta. A ruɗe Salfira ta riƙa kallon wasu tarkacen kayan tsafi da na tsatsuba a wannan ƙaramin ɗaki da ‘'yar uwanta Salfira ta tura ta. Tabbas abubuwan da ke cikin ɗakin babu mai iya mallakansu sai babban matsafi a duniya.
Tana cikin wannan lamari ne sai ta ga wani farin haske ya faso ta saman ƙaramin ɗakin, ta ɗaga kanta sama. To a lokacin ne mamakinta ya ƙaru, ta kuma sallamawa domin ‘'yar uwarta ce Zalfira ke saukowa a cikin wannan haske. Cikin wata shiga irin ta matsafan farko, sannan a hankali Zalfira ta sauka a gaban Salfira, suka zuba ma juna idanu na tsawon daƙiƙu 5, babu wanda ya tanka ma wani. Can cikin ƙarfin hali Salfira ta wani Zalfira ta ce, "Wato dama tsafi kike gudanarwa a wannan ɗakin? To ki sani tsafi haramun ne, muddin kika mutu kina tsafi to ke da rahamar Allah har abada, za ki dawwama ne cikin wutar jahannama." Jin haka Zalfira ta bushe da dariya tamkar ta zare. Sai da Zalfira ta ɗauki tsawon daƙiƙu 10 tana babbaka dariya sannan ta daina, ta ɗaure fuska tamkar ta haɗiyi wuta, ta daka ma Salfira tsawa ta ce, "Ke mahaukaciya, ki sani babu wani ubangiji, kawai Hamid ya yaudare ki ne da kalamai masu daɗi, har kika yarda da shi kika aure shi tare da karɓan wannan addini nasa wai shi musulunci." A fusace Salfira ta ce, "Ƙarya kike yi ‘'yar uwata, tabbas akwai Allah kuma addinin musulunci gaskiya ne, kuma ke ma kin sani tsafi ƙarya ne. Lallai ina baki shawara ki tuba ki daina tsafi ki musulunta, sannan ni da ke mu haɗe kai mu yaɗa wannan addini na musulunci a duniya domin mu kankare zunubanmu da muka aikata a baya." Kalaman Salfira sun harzuƙa Zalfira, ta kwalma ihu sannan ta kifa ma Salfira mari, ta damƙi wuyanta tare da kama gashin kanta ta ce, "Ke tsinanniya, ki sani ba za mu bar tsafi ba, kuma kamar yadda na kashe mijinki na mai da shi gunki, to idan baki bar addinin nan na musulunci ba, to ke ma sai na mai da ke kamar mijinki." Salfira ta yi murmushi ta ce, "To ba iya ni ba, baki ɗaya al'ummar tsakiyar duniya sai sun karɓi addinin musulunci." Ta ɗaga murya ta ce, "Kuma ki sani, na sani mijina bai mutu ba, tabbas wata rana zai tashi, zai rikiɗe ya dawo siffansa na asali." Ta nuna Zalfira ta ce, "To a wannan rana ce za ku tabbatar Allah shi ne abin bautan da babu tamkarsa." Zalfira ta yi murmushi ta ce, "Ki faɗi duk abin da kike so, ba zan kashe ki ba har sai kin haihu, domin da yaran da za ki haifa nake so in ruguza addinin musulunci." Ɓat Zalhira ta ɓace, bata bayyana a ko'ina ba sai gaban mahaifiyarta Sarauniya Rajima. Inda Sarauniya Rajima ta tambayi Zalfira dalilinta na ƙulle ‘'yar uwanta Salfira, Zalhira ta ce, "Mama, Salfira tana da ciki kuma ‘'yan biyu za ta haifa, duka maza, kuma za su kasance ne jaruman fama kuma hatsabibai, sannan da su ne nake so in yaƙi addinin musulunci in ruguza shi a faɗin duniya." Jin haka sai Sarauniya Rajima ta kama babbaka dariya tana cewa, "Da kyau ‘'yata, kin ga da jininsu za mu yaƙe su. Lalle ki ci gaba da kulawa da ‘'yar uwanki har ta haihu, sannan zan yanke mata hukunci a kan laifin da ta yi min na bijire min. Ta rabu da ni ta bar addinin tsafi ta auri Hamid kuma ta karɓi addininsa." Haka Zalfira ta ci gaba da tsare Salfira tare da musguna mata na tsawon shekara guda. A kullum kafin ta azabtar da ita sai ta lallaɓe ta cewa, "Ya ke ‘'yar uwata, ki sani cewa ina matuƙar ƙaunarki, ina son ki fiye da kowa a wannan duniya, amma ina gana miki azaba ne kawai saboda kin bar addinin tsafi kin karɓi addinin bautan Allah ɗaya. Da za ki bar wannan addini sannan ki komo zuwa ga addininmu na gado, tsafi da bautan gunki, to zan ƙyale ki kuma zan yafe miki, mu koma kamar yadda muke." Kawai Salfira dariya take mata ce, "Ki sani ya ke ‘'yar uwata, da za ki dinga yankan naman jikina saboda in koma addinin tsafi, to sai dai ki fere ni tas kamar rake, amma ba zan bar addinin gaskiya ba. Kawai in za ki kashe ni ki kashe ni." A fusace Zalfira za ta fidda bulalan ƙarfe ta ta dukan Salfira har sai ta suma. Sai da Salfira ta yi shekara 2 sannan ta haihu, ta haifi yara biyu tagwaye duka mazaje kyawawan gaske. Nan fa Sarauniya Rajima da Zalfira suka cika da murna. Daga wannan rana Zalfira ta mai da Salfira gunki, ta sa aka ɗauke ta aka kai ta gidan tarihi, aka haɗa ta da mijinta Sadauki Hamid, inda ta riƙe tagwayen a matsayin 'ya'yanta. Ita ce ta ci gaba da rainonsu har bakwai ta kewayo, inda aka yi gagarumin biki aka sanya wa yara suna Ifran da Safran. A daidai nan ne Sahir ya dubi Boka Shiram ya ce, "Kana nufin iyayena Safran da Ifran ba su sha nonon mahaifiyarsu ba?"
Boka Shirin ya ce tabbas ba su ma taɓa ganin mahaifiyarsu ba, sun rayu ne a hannun Zalfira, ita ce ta raine su, ta sanar da su ilimin tsatsuba, sannan ta horar da su yaƙi, ta koya musu sarrafa makami da sirrin shiƙa, inda ta mai da su gawurtattun zakuna. Saboda haka Ifran da Safran sun taho da jarinta, ƙarfin damtse da rashin tsoro, inda Zalfira da mahaifiyarta Sarauniya Rajima suka mai da su makami, suka riƙa tura su ƙasashe suna yaƙar sarakuna, suna karya su, su yashe dukiyoyinsu, su kawo ta tsakiyar duniya. Lokacin da Ifran da Safran suka yi shekaru 25 biyar a duniya, sai Zalfira da mahaifiyarta Sarauniya Rajima suka yi nufin aiwatar da babban burinsu na son mai da Ifran da Safran makamin ruguza addinin Musulunci. Saboda haka suka kira su suka shaida musu cewa akwai wasu mutane wai su musulmai masu iƙirarin bautan Allah ɗaya. To su ne suka kashe mahaifinsu wanda a da shi ne sarkin yaƙin wannan ƙasa, ya mutu da burin hallaka waɗannan mutane a duk inda suke. Ko da Ifran da Safran suka ji wannan bayani sai suka harzuƙa, kana suka fusata gami da hasala, a tare suka rabka ihu, sannan suka ɗau alwashin cewa kuma suka yi rantsuwa, suka ɗaga takubba, suka yi rantsuwa cewa sai sun hallaka duk wani musulmi da yake faɗin duniya, sun jaddada addinin bautan tsafi da gumaka. Jin haka Sarauniya Rajima da Zalfira sai kamu da farin ciki, inda suka tura Ifran da Safran ƙasar Kisra domin su kifar da ƙasan, domin a wannan lokaci ƙasar Kisra ita ce babbar daular musulunci. Ifran da Safran sun yi muguwar ɗamara, sun hau baƙaƙen dawakai, sun nufi kudancin duniya da niyyar shafe musulunci a duniya. To jama'a, a nan zan dakata, sai kun ji ni a shiri na gaba. Kada a manta an saurari littafin daga bakin ne Sharif Usman Inkiya na 9% a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.